والفيض لا يخفى على من تبصرا، ومن شاء يأتي ومن شاء أنكرا.
Ƙara masa godiya, muna ƙara masa godiya. Godiya kamar da ake cewa shukuru kaidun ni'am. Mu yi masa godiya, musamman reshen jihar Borno na Ansaruddin a Tijjaniya, saboda ɗaya daga cikinsu Allah ya ba shi matsayin National Director General na ƙungiyar agaji ta Shababul Faida. Wannan ya isa abin godiya. Shi dai wannan bawan Allah, Tijjani Bako Abubakar, yana ɗaya daga cikin membobi na kwamitin zartarwa na jiha ɗin, kuma shine treasurer mu a state. A gaskiyar magana, muna iya cewa contribution nashi wajen ci gaban uwar ƙungiya ɗin ba za mu iya irgawa ba. Ya bayar da kansa da dukiyarsa da duk abin da ya mallaka wajen ganin cewa an haɓaka Ansaruddin a Tijjaniya a jihar Borno da ma ƙasa baki ɗaya. Shi dai tsawon zamanmu da shi, mutum ne mai kawaici, mutum ne mai haƙuri, mutum ne mai son taimakawa jama'a. Don gaskiyar magana ita ce, Alhaji Tijjani muna iya cewa mutum ne wanda kaga duk girman sannan ya ba da lokacinsa wajen koyarwa yara 'yan kuci-kuci na IDP mabadi na karatun Larabci da kuma karatun Ƙur'ani. Kuma kusan duk mutanen IDP da suke kewaye da shi, shi yake ba su ruwa. Sannan kuma akwai masallaci da ya gina wanda mafi yawansu a nan suke salawatul khamsa. To, bayan wannan yana da activities da yawa kusan waɗanda suka shafi kulawa da lafiyan community da yake rayuwa da shi. Wato Alhaji Tijjani ba mutum ne da zai ka zo da wata matsala ya barka ka koma da ita ba. To saboda haka ni ina yi wa shugabannin Shababul Faida First Aid Group albishir da cewa lallai sun samu jagora na gari. Fatana shine su haɗa kansu su yi wannan hidima da Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya hore mu mu yi. Ita dai Jam'iyyatu Ansaruddin, kamar yadda muka sani, Shehu ne ya kafa ta, muna ta maimaitawa, kuma ya kirawo mabiyansa da su shige ta, don yana cewa yana so ya ga adadin membobin wannan ƙungiya shine adadin masoyansa. To kaga kowa yana ciki. To muna fata da su shugabannin agaji wanda suke National Executive Council da kuma sauran Tijjanawa ko a ina suke, su haɗa hannu da shi wajen ciyar da wannan al'amari gaba. Gaskiyar magana, mun tattauna da shi sosai, kuma na ga irin vision da yake da shi, wato hange da kuma abin da yake so ita wannan ƙungiya ta kasance.
Ansaruddin Attijaniya.
Duk abin da ya shafi taimakon farko da za a iya ba wa mutum lokacin da ya jikkata, to na ga irin program ɗin da ake da shi a ƙasa. Yana gaya min cewa yana mafarkin cewa ya ga kowane jiha tana da emblems nata, kowane jiha tana da wani waje na musamman inda za a ringa yi wa mutane training Training da ya shafi ceton mutane lokacin gobara, fadawa misali a masai ko kogi, da dai sauran abubuwa da duk ɗan adam ke buƙata a lokacin da ya shiga halin ni'asu. To, babu shakka samun wannan bawan Allah a wannan tafiya kuma da jagorancinsa, za a ga canji, wanda yana gaya min cewa shi yana so ƙungiyar Shababul Faida First Aid Group ta yi ta haɗa kafaɗa da kowace irin ƙungiya na agaji na duniya. Kuma yana so idan an zo Najeriya ga cewa lallai Shababul Faida ba ta da kini a cikin tafiyan da ake. Kuma na yarda dan na ga programs ɗin da yake da shi a ƙasa wanda za su tabbatar mana da haka ne. So mu wakilan kwamitin zartarwa da jihar Borno muna taya shi murna, kuma muna masa addu'a Allah Subhanahu wa Ta'ala ya riƙa masa, ya ba shi lafiya da tsawon rai har ya amfanar da lokacin musulmai, musamman 'yan ɗariƙan Tijjaniya a ko'ina suke a ƙasar nan. Allah ya mana jagoranci.
هو الفيض لا يخفى على من تبصر.